Tashar Zamantakewa tasha ce da za ta riƙa kawo muku shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa. Za ta kawo muku abubuwa da suka ƙunshi zamantakewar gidan aure da shawarwari game da yadda za a magance su. Domin kallon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirinmu. Mun gode da kallon tashar Zamantakewa TV. Nur Albi kashi na shida. Idan mai sauraro bai manta ba, a cikin Nur Albi a kashi na biyar mun tsaya ne a inda Abi Turaki ya iso Najeriya, ya sauka a garin Lagos yayin da yake ɗaki tare da iyalinsa. Ku biyo mu don jin ya za ta kaya a zuwan nan nasa Najeriya. Gashi cishin da ya san bai da lafiya, ba abin da zai iya yi wa mace, ya sa ko da wasa ko kiss bai taɓa kwatanta yi wa kowace mace ba, bari har ya wuce nan. Duk da likitansa yana ba su tabbacin sauƙi zai zo masa, amma sai yana kiyayewa don sauƙin zai iya zuwar masa da zazzafar sha'awa mai ƙarfi da haɗarin da idan ya fara sex da mace zai yi wuyar ya iya barinta. Don haka yake kan magani da tsari saboda gujewa hakan. Idan ma lafiyar za ta zo, ta zo masa a lokacin yana iya controlling kansa. Sakin ƙofar ɗakin ta yi tare da juyawa ta koma falo bayan ta ja masa ƙofar, tunda ba a tsaya masa idan yana shiri. Baro saman ta yi ta nufi bedroom ɗinta kai tsaye. Da sauri ta lalubo wayarta ta kunna bidiyo ɗin da ta saba kalla don rage wa kanta sha'awa. Gidan tsit yake saboda sanin mai gida na gari, kowa ya kammala aikinsa ba matsala, ya adana kansa. Bayan sallar magriba ya sako falon sanye cikin wata lallausar milk jallabiya da ke ta kyalli, kafafuwansa sanye da slippers na D&G, hannunsa ko agogo babu, sai kamshinsa da yake mamaye falon cikin sanyi. Sanin lokacin saukowarsa ya sa Miss Na'ima fitowa cikin wani irin ado na wani purple super da ta yi mata kyau sosai, sai wani kamshi mai ƙarfin gaske na turarurruka daban-daban take bugawa. Ga fuskarta ta sha simple kwalliya. Ta nufi dining room ɗin da ta san can ya nufa. Kusan a tare suka zauna kan dining ɗin. M Sarat ta matso ta fara serving nasu cikin girmamawa saboda ita ce mai aikinsa na tsawon shekaru. Tun bai manyanta ba take masa aiki. To yanzu ya zama bata aikin ma, sai dai bata umarni wa masu aikin, sai dai hidimarsa kam har gobe ita ce mai masa. Shiru ya ratsa gurin, suna cin abinci cikin natsuwa da kamewa. Komai nasa haka yake, shi yasa komai yayi abun burgewa ne da koyi ga waɗanda suke tare da shi. Bayan gama cin abincinsu, falo ya dawo ya zauna don bawa Miss Na'ima lokacinsa ita ma. Kusa da shi sosai ta zo ta zauna tare da kai hannayenta ta ɗora akan nasa da ke kan jikinsa. Ta zuba masa fararen idanuwanta tana sakin murmushin jan ra'ayi a yangance da son jan hankalinsa ta ce, "Amma dai za mu kwana 2 a nan kafin ka wuce Abuja ko?" Dan waiwayowa ya yi ya kalle ta ba tare da ya motsa ba, ya yi mata kallon minti 2 kafin ya mai da kallonsa kan TV cikin kamewarsa da ɗan sakewar fuska, tunda ita ɗin iyalinsa ce. A gajarce ce, "Gobe zan wuce Abuja da yamma." Maraice fuska ta yi tana sake shigewa jikinsa ta ce, "Please Turaki, ka ƙara ko kwana 2 ne kafin zuwa Abujan. Idan muka koma gobe, kana zuwa can ba za ka samu lokacin hutawar mu ba. Ki zauna a nan, idan na gamo daga can kafin na koma zan yi kwana 2 a nan. Bayan tafiya ta ɗin sai ki koma Abujan." Ba dan taso ba ta ce, "Ok, amma dai zan bi ka Abujan, kuma idan za ka dawo sai na sake biyo ka." Kallon ta ya dan kuma waiwayowa yayi saboda ya san tsoronta akan zuwansa ba da ita ba. Bai fi akan maganar ƙarin aure da Anni ke son yayi ba, ko zai samu haihuwa. Juyar da idanuwa ta yi tana ƙoƙarin ɓoye yanayin da ta shiga, don kuwa har cikin ranta ba ta ƙaunar keɓewar Anni da Turaki. Tunda ta san zancen dai ɗaya ne na ya ƙara aure. Wani irin lafiyayyen murmushi ne da ya fi komai kashe ta ya saki yana ɗauke kansa daga kallonta, ya bar ta tana ƙarasa zubewa a jikinsa, don kuwa murmushin abu ne da bai cika yi ba, amma yana yi ɗin sosai. Har ƙarfe 10 dare yana tare da ita, ya bata lokacinsa sosai kafin bukatunta suka biyo baya, inda ta wawushi kuɗi masu matuƙar yawa a gurinsa, wanda dama ita su ne suke riƙe da auren. Sai da ya rabu da Miss Na'ima kafin ya nufi office room ɗinsa na cikin gidan, inda AA Abdul ke jiransa da tarin bayanansa. Yana shigowa kuwa AA Abdul ɗin na miƙewa yana masa barka da fitowa kafin ya zauna akan kujera one seater da ke facing ta AA Abdul ɗin. Ya miƙa hannu ya karɓi iPad ɗin da ke hannun A Abdul ɗin yana duba bayanan. Sai dare sosai ya fito ya kulle ƙofar da ke falon ƙasan, ya nufi sama, ya haye kai tsaye ya nufi bedroom ɗinsa. Washe gari ƙarfe 9 an kammala komai na breakfast ɗin gidan. An jere shi, ƙarfe 10 ya sauko sanye cikin ash kaftan na babban yadin Ambassador, sai hular kube. Hannunsa sanye da agogon Chanel.
Take kamshinsa ya gauraye falon. Kallo ɗaya AA Abdul da M Sarat suka yi masa suka ɗauke kai, ganin Mrs. ɗinsa a gefensa sai wani jan girma take yi cikin nata adam. Breakfast ya yi tare da Miss Na'ima da AA Abdul ɗin kafin ya fito zuwa inda zai gana da bakinsa. Ƙarfe 2 ya gama da bakinsa, ya dawo gida ya yi lunch tare da Miss Na'ima kafin ya haye. Bai fito ba sai ƙarfe 4:30. Ya sauko kai tsaye suka shiga mota zuwa airport dukansu. A jirgi ma hankalin Na'ima ga baki ɗaya ya kasa kwanciya, don ita har ga Allah ma rashin zuwan Turakin ya fi mata kwanciyar hankali akan zuwansa, don zuwansa kullum cikin saka ta fargaba yake. Kishinsa take sosai saboda ba za a karo mata wata za ta taya ta cin wannan dukiyar ba. Ummu Jamila kasa natsuwa ta yi, ta rinka addabar Hajiya Karima, sai da suka sako Kawu Sa'idu da kira kan kira ya shiryo ya taho, saboda matuƙar ba yana garin ba Turaki ya zo ya tafi, to fa babu wata maganar aure. Bayan su kam tuni suka hau shirin aure gadan-gadan ba tare da lissafin komai ba ko tunani irin na masu shekaru. Ko da Kawu Sa'idun ya iso daga Nijar ya sauka a ɗakin Abba, sosai ya shiga mamaki da takaicin ganin halin da Laila ke ciki, saboda shi kam kallo ɗaya yi mata bayan Sa'adu ta kawo ta sun gaishe sa, ya fahimci ba ta da isasshiyar lafiya, don kuwa ko ɗagowa ta kalle sa ba ta yi ba, kanta a ƙasa ta gaida sa. Abinci kawai ya ci, ya yi salloli, ya wuce asibiti gurin ɗan uwansa, ya bar gidan. Yana fita kuwa sai ga Alhaji Atiku da Ummu Jamila sun zo gurinsa. Ba su tarar da shi ba, dole suka koma da niyyar dawowa gobe don su bar sa yau ɗin ya huta. A asibiti kuwa tun da ya ido biyu da ɗan uwansa, take jikinsa ya yi sanyi, don bai yi zaton jikin ya yi munin haka ba. Take ƙwallon tausayin ɗan uwan ta ciko idanuwansa, ya haɗiye yana jinjina kai, yana sauraron bayanin yadda Abban yake ta fama da jikin tun tsawon lokacin nan daga Abdullahi. Shiru Abdullahi yayi, yana son sanar da kawun wasiyar Abba na ba wa Abi Turaki auren Laila ko bayan ransa. Yana shakkar shiga zancen saboda sanin magana ce mai girman gaske, tunda aure ake magana. Auren kuma da mutum kamar Turaki, shi da za a ba su auren Laila ɗin ma da wallahi yana so. A asibiti kawu ya tare wasa, bai sake komawa gidan ba. Ya zauna jinyar Abban. Abdullahi ya samu hutu, duk da kullum da daddare sai ya leƙo asibitin kawo wa kawun abinci, duk da babu wata wata daga gidan Ummu Jamila ake kawo masa abincin safe, rana, dare, kuma abincin alfarma lafiyayye, wanda tun kawun bai kawo tunanin komai a ransa ba ya fara tunanin akwai dalilin hakan. Don haka ya zuba musu ido ya ringa cin abin, don ya san Ummu Jamila ba ta da tausayin ba wa ɗan uwan Mahmud ko abin da ba ta so, matuƙar ba babban dalili ne gare su mai matuƙar mahimmanci ba. Ganin dai kawun bai da niyyar dawowa gida bare su zo a yi magana da shi, yasa suka yanke shawarar haɗuwa da shi a asibiti. Don haka yau da daddare yana zaune bayan ya dawo daga masallacin asibitin sallar isha, ya ci tuwon semo da miyar kuɓewa da gandar da aka kawo masa tare da firut. Gamawarsa kenan yana ƙoƙarin amsa kiran mai ɗakinsa da ya shigo wayarsa, sai ga Alhaji Ƙarami tare da Alhaji Atiku da Ummu Jamila, sai Hajiya Karima da ta iso a jiya, sun shigo sanye cikin shigar alfarma. Miƙewa ya cikin sakewar fuska yana cewa, "Marabanku da zuwa, Alhaji Ƙarami, bismillah ku ƙaraso ciki. Alhaji Atiku, barka da zuwa, sannunku sannunku. Yanzu da daren nan kuke shigowa? Hajiya, barkanku da zuwa, bismillah ku shigo." Hannu ya miƙa musu suka yi musabaha, yana sake gaida su cikin mutuntawa. Duk da dai ya girme su, sai dai kasancewarsu manyan mutane yasa shi ne ya fara gaida su ɗin. Su ma cikin mutuntawa fuska a sake suka gaida sa tare da mai da kallon su kan Abba, cikin alhini suke tambayar sa jikinsa. Allah ya kawo sauƙi da afuwa, ya sa kafara ne. Amin amin ya Allah. Alhaji Atiku, na ga hidima ana ta yi da mu, Allah ya sanya alheri ya ba da lada. Ana ƙoƙari sosai wallahi, na gode sosai Hajiya Jamila. Ba komai Kawu Sa'idu, ai duk yi wa kai ne, musamman kai da ka baro iyali ka zo nesa. Gashi ma ba mu samu lokaci an yi maganar da ta dalilin zuwan naka ba. Ƙara ba su gurin zama kawun yayi, yana zama shi ma kafin ya natsi yana kallon Alhaji Atikun ya ce, "Eh wallahi, to na zo na tadda da jikin na Mahmud ba sauƙi, ba sauyi, shine hankali na ya koma kansa. Amma ai tun da maganar aure ce ba wata damuwa, duk lokacin da magabatan yaron suka tsaida ranar zuwa sai a sanar da ni na je, sai mu taru a tattauna ɗin." Kallon Alhaji Ƙarami suka yi saboda shi ba su faɗa masa ainihin gaskiyar zancen ba, don ba zai taɓa yadda da hakan ba. Hajiya Karima ta karɓe zancen da cewa, "Aure kam ai magana na hannunka, don kai ne wanda zai tunkari wanda aka ba wa auren da maganar auren. Kasancewar kai ne tamkar uba a gare ta, tunda kai ne tamkar uba ga mahaifin nata, don haka komai a hannunka yake." Murmushi kawu yayi yana jinjina kai ya ce, "Haka ne, insha Allah wannan ai ba wani abu matsala ba ne. Auren ne manemin bai tashi ba ko kuwa sai a neme su mu yi magana da su." Alhaji Karami ne ya gyara zama Kai tsaye cikin natsuwa ya ce, Alhaji Mahmud ne kafin Allah ya sako masa wannan jarabawa a kwanakin baya ya bar wasiyar ba da auren Sa'ada ga amininsa AB Turaki wanda ka sani. To ita yarinyar yanzu akwai masu neman aurenta da har mun amince an basu, sai gashi kuma Hajiya Karima ta kira ni akan a dakatar da wa'incan ɗin saboda yarinya mahaifinta ya riga ya ba da ita ga amininsa. Shine fa muka dakatar da wa'innan saboda a fara ji ga Turakin, idan ya amsa shi kenan sai a ɗaura aure a bawa wa'incan haƙuri. Idan ma akasin hakan aka samu, kaga dai an fita haƙƙin wasiya, sai a ba wa'incan ɗin dama su fito sai a yi da su. Wannan shine takamaimai dalilin kiranka akan ka zo, don kuwa babu wanda ya fi cancanta ya ba da aurenta kamar kai. Haka ma kai ne ka fi cancantar neman AB Turaki da magana, saboda ba huran mu bane mu dangin uwa. Shiru Kawu Sa'idu yayi yana jinjina kai cikin ɗan mamakin zancen, yana juya zallar tazara da kuma bambancin rayuwar da ke tsakanin AB Turaki da Sa'ada ɗin. Sai dai tunda Allah bai haramta ba, ba illa bane face ƙarfafa tare da kuma ba wa yarinyar rayuwa mai kyau a gaba. Duk da Laila ce ta fi cancanta da hakan, ko don maraicinta da kuma shakuwar Turakin da mahaifiyarta zai fi mata riko na gaske saboda uwarta. Numfashi ya sauke a hankali yana sake jinjina kai ya ɗago ya ce, babu illa insha Allahu zan yi magana da shi, sai ku yi hanyar da za ta haɗa ni da shi ɗin saboda baya ɗaukan waya sai dace. Wannan ba matsala ba ne, insha Allahu za mu saka lokaci sai mu je ga baki ɗaya can Abuja har gidansa sai a yi maganar, saboda insha Allahu ana saka ran shigowarsa gobe. Kawo dai zancen ya zo masa wani iri, amma tun da maganar aure ce zai je ɗin, ba komai bane dama shine kamar waliyansu Sa'ada ɗin yanzu tun da mahaifinsu ga yadda Allah ya yi da shi. Da za su tafi kuɗi sosai suka ba wa kawun, amma ya ƙi karɓa, ya ce ba zai karɓa ba, hidimar abinci kawai ma da ake yi da shi ya isa. Hajiya Karima da Ummu Jamila sai Alhaji Atiku da suka san gaskiyar lamarin, zukatansu cike suke da farin ciki da ƙaguwa har suka isa gidajensu. Kawu kuwa da yake mutum ne mai maimaicin zance, bayan tafiyarsa zaunawa yi yana ta sake juya lamarin har Abdullahi ya zo nan ya sake bayyanar da zancen ya ɗora da cewa, ina shakkan son abin duniya irin na zuri'ar Zainab, idan ba su ne suke son ingiza ni kai zancen wasiyar da babu ba, mutunci na da Turaki yake gani ya zube, don kuwa ina mamakin ta yadda Mahmud sai bawa amininsa ɗaya da ya isa haihuwar ‘yarsa so dubu aurenta ba tare da la'akari da komai ba. Haka ma ta yaya yake tunanin Turaki zai karɓi auren shi da ba mazauni ba, haka ma baya haihuwa. Shiru Abdullahi yayi yana sauraron kawun, yana son magana yana hana kansa. Jin dai kawun na ta nanacin zancen ya sa shi buɗe baki a natse ya ce, dan ba da aure kam Abba ya ba da auren ga Turaki, kuma ya ce wasiya ce a cika masa ita, amma sai dai kam ba Sa'ada ba. Kawun bai gama gane ƙarshen zancen ba da Abdullahi ya ce, to Allah ya sa Turakin ya san da zancen nan zai fi sauƙi da mutunci akan a ce ni ne zan fara tunkararsa da zancen. Tabbas na san akwai alkawari haɗa zuri'a tsakaninsu, sai dai ta 'ya'ya waye sani ashe ba 'ya'yansu za su haɗa ba, matar Turakin ce za ta fito ta tsatson aminin nasa. Wannan da Laila ce a maimakon Sa'ada, da sai na ce rabon aurensa da ita ne yasa ya tsaya tsayin daka akan auren uwarta da ubanta, har ma shi ne ya biya sadakin. Shiru Abdullahi ya yana sauraron kawun kawai saboda fahimtar ba sauraronsa zai yi ba, bare ya fahimci zancensa saboda ya tsinke da zance. Kwana biyu da zancen suka kwasa zuwa Abuja, suka fara sauka gidan Hajiya Karima, suka ci abinci suka huta tare da salloli, sai dare suka yi shirin zuwa gidan Turaki. Da Alhaji Atiku da Alhaji Karami sai Hajiya Karima, Ummu Jamila dai bata biyo su ba sai kawun. Da farko ko babban gate ɗin farko na katon gidan ba a bari sun ƙarasa ba, bare shiga ciki su isa gate na biyu, daga shi sai harabar gidan. Da ƙyar suka samu ganin AA Abdul, wanda tashin farko ya sanar da su cewa Turaki ya riga ya shige yana shashin mahaifiyarsa, wadda idan yana can ba mai kuma ganinsa, don yana jimawa sosai daga can yana fitowa yake shigewa. Neman appointment ɗin ganinsa gobe suka yi, ya sanar da su cewar gobar akwai tafiya mai mahimmanci a gabansa wanda zai yi ta tare da mahaifiyarsa. Suna jin hakan Alhaji Karami ya ce, idan har da Hajiya Anni zai yi tafiya, insha Allahu ba tantama gurin duba Mahmud za su tafi, saboda babu zuwan da yake ba tare da ita ba. Ita ma ta ɗauke Mahmud ɗin tamkar ɗa ne a gunta. Duk da hakan, don kar su yi tsammanin da ba shi ba, kawu ya kalli AA Abdul ɗin cikin natsuwa ya ce, ka yi haƙuri ka kira sa a waya, ko kuma ka kira Hajiya Annan a waya ka ce kawu Sa'idu ne na Mahmud. Shiru Abdul ya yi yana ganin girman kawun saboda giran kansa da ya yi a ɗan uwan Mahmud ɗin.
Wanda ya riga ya san irin aminci mai girma da ke tsakanin Alhaji Mahmud da Turakin, duk da daga baya ya san labarin su shi da Turakin. Ta wani ɓangaren kuma yana jinjina tsari da ka'idar Turaki, don haka ya kalli kawun cikin 'yan mutuntawa ya ce, "Ka yi haƙuri kawu, gaskiya ba za su samu ganinsa ba daga yau ɗin har goban, amma idan har 'yan uwan Alhaji Mahmud ne ku, taimako ɗaya da zan ba da shi ne ku koma gida ku jira sa, saboda zuwansa duba Alhaji Mahmud kamar ka'ida ne da baya takewa." Shiru suka yi dukkaninsu suna kallon makeken gate ɗin gidan da security babu alamar za su iya barin su shiga, ko da kuwa da saƙon mutuwar Mahmud ɗin suka zo bare. Don haka suka yi wa AA Abdul ɗin godiya suka juya. Tsabar babu jin daɗin rashin damar ganin sa, tun a daren suka yi booking ticket. Washe gari ƙarfe 9 na safe suka biyo jirgi suka dawo gida. Tun da suka dawo, shi kansa kawun ya kasa natsuwa, gida yake son komawa, amma sun hana sa. Don haka a matse yake kuma takure da son komawa. Ganin wannan ba za ta fishe sa ba, yasa Abdullahi ya ɗauko masa wayar Mahmud ɗin. Aka saka caji, ya ce a nemo masa lambar Turakin a kira masa. Kira kan kira amma bata shiga ba. Don haka kai tsaye ya ce a nemo masa lambar Hajiya Anni a kira masa. Cikin sa'a kuwa ta wayar ta shiga, don haka ya karɓa ta da natsuwa yana jiran ta ɗauka. Har ta tsinke ba a ɗaga ba, yana shirin sake kira sai ga nata kiran ya shigo wayar. Kai tsaye ɗauka cikin tattaro natsuwa da mutuntawa ya ce, "Assalamu alaikum Hajiya Anni, muna lafiya? Ya gida, ya iyali da Turaki? Duk kowa na lafiya?" Cikin wata irin murya mai tara natsuwa da kamala tare da zallan ilimin bokanta da na addini da suke bayyane cikin lafuzzanta ta ce, "Amin wa alaikum salam. Malam Sa'idu, ya gida, ya iyali? Lafiya kalau alhamdulillahi, ya Turaki? An ce yana ƙasar, na zo shekaran jiya ban samu damar ganinsa ba. Jami'an ƙofar gidan suka ce ya riga ya shige kuma washe gari tafiya zai yi, sai kawai muka juyo muka dawo." Da mamaki a sautinta ta ce, "Subhanallah, lallai an samu kuskuren rashin sani ne, da tabbas Turaki ba zai ki ganin ka ba duk yawan uzurin da ke gabansa. Haka ne, shi yasa ban takura akan sai na gansan ba, na bari idan ya samu zuwa duba Mahmud, saboda magana ce mai mahimmanci yasa na zo ganin nasa." Cikin bada hankali Hajiya Anni ta ce, "Allah ya sa lafiya dai, ko jikin Mahmud din ne akwai wata matsala ne? Za ka iya faɗa min." Numfashi ya sauke cikin sake natsuwa da abin da zai faɗa ya ce, "Wata babbar magana ce a nan da Mahmud ya bar wasiyarta wadda take da ɗan tsauri. Ina jin ka." Mahmud ya bar wasiyar cewa ya ba da auren ‘yarsa Sa'ada ga Turaki, wanda daga hakan Allah ya tsananta yanayinsa yake cikin wannan halin rai da mutuwa da yake ciki a yanzu. Babban dalilin da yasa na zo neman Turakin na yi maganar da shi ne, shine ita Sa'ada ɗin ta isa aure, manema na ta zuwan mata, amma an ƙi ba su dama saboda wasiyar Mahmud ɗin. Na zo ne na ji daga bakinsa idan zai karɓa ko kuma a ba wasu damar aiko nasu magabatan. Shiru Anni ta yi tana juya zancen cikin ranta, duk da zancen ya zo wani iri saboda bambancin shekaru masu yawa da kuma yanayin rayuwar Turakin da baya son mace cikin rayuwarsa. Shi yasa yake da mace ɗaya, ita ɗin ma da ƙyar ya yi auren bayan ta nuna ɓacin ranta. To yaya za ta yi ya ƙara wani auren da ƙanƙanuwar yarinya ma? Ta wani ɓangaren kuma tunanin Muhammad ɗin ta yi, ta san ba zai taɓa barin wannan wasiya mai nauyi haka ba babu dalili mai kyau. Haka ma ba ta jin akwai wata buƙata ko alfarma da Mahmud zai nema a gurinta ko Turaki su kasa cika masa, kowace iri ce buƙatar in dai bata saba addini ba. Don haka kai tsaye ta ce, "Allah ya basa lafiya, ya sa muna da rabon shaidawa wannan alkhairi da ya kulla ko a cikin ciwo, insha Allahu aure kam an karɓa. Allah ya zaba mana abin da ya fi alkhairi. Zan sanarwa da Turakin da kaina, sai dai shi ɗin ba mazauni ba ne kamar yadda kuka sani. Don haka idan har auren za a yi, sai dai a yi sa kafin ya koma cikin satin nan. Sai ku shirya, insha Allahu za mu zo duba Mahmud ɗin, za mu zo da komai sai a yi a gama. Ba abu ba ne da za a tara duniya, ina ga a yi lamarin a sauƙaƙe kawai a ba da matar." Godiya kawu ya shiga zubawa yana yi mata addu'a, saboda dama can ya san Hajiya Anni mace ce mai kaifi ɗaya kamar namiji, ba ta wasa, kai tsaye take komai na rayuwarta. Shi yasa da matuƙar girma da daraja a gurin manyan mutane da dama. Labari na isar wasu Alhaji Atiku da Ummu Jamila, take dangi kowa ya ji wanda Sa'ada za ta aura, hayaniya ta kaure ko ina ya ɗauka a dangi, masu murna na yi, masu baƙin ciki na yi. Su kan masu abin tuni aka hau fara shirye-shiryen auren, duk da dai auren kawai za a ɗaura. Hajiya Anni ta ce ba sa buƙatar hayaniyar biki, gashi idan suka zo za a ɗaura auren su tafi da ita, sai 'yan rakiyar ta su Ummu Jamila. Hankalin Sa'ada ya so tashi sosai jin wanda za ta aura, sai dai hankalinta bai ƙarasa mugun tashi ba sai ta ji Ummu Jamila suna maganar da Ummi a ɗaki cewa Laila Abba ya ba da ba ita ba.
Sauyi suke sanyi da ita, take jikinta yayi sanyi. Ta koma ɗaki ta zauna bakin gado gefen Lailan da ke zaune ta yi zuru. Kallonta Sa'ada ta yi, take idanuwanta suka ciko da hawaye. Ta riƙo hannun Lailan a hankali ta furta, "Ba zan taɓa karɓan abin da yake naki ba, ba nawa bane har abada Laila. Duk da baki da lafiya zan tsaya tsayin daka in ga kin zama matar mijin da Abba ya zaɓa miki, amma ta yaya zaki je wani guri rayuwar aure a haka baki da lafiya, baki da sabo, baki taɓa zuwa ko ina ba a rayuwarki?" Washe gari ba abun kunya aka ɗauko masu gyaran amarya ta kanas don fara gyaran Sa'ada. Ta rufe idanuwanta ta tsaya akan ba za ta yadda da gyara ba bare auren, matuƙar ba za a yadda da buƙatar ta na son zuwa da Laila ba. Ummu Jamila da Hajiya Karima sakin baki suke suna kallon tsabar taurin kan Sa'ada ɗin. Ummu Jamila ta hauta da faɗa ta ko ina rai a ɓace, Sa'ada kuwa ta kafe har da saka kuka. Hajiya Karima da ta ga suna shirin rasa 50 kan 5 ta ce sun amince ta je da ita, amma idan ta yi kwana 2 za ta dawo da ita. Kai tsaye ta ce ta amince da hakan. Aka rufe zancen aka fara shirye-shiryen biki, wanda amaryar take matsa da ganin kawu, wanda ƙiri-ƙiri Ummu Jamila ta hana ta ganin sa. Ƙarshe ma ɗauke ta yi daga gidan ta maida ta gidanta, aka bar Laila da kaɗaici. To masu mu da sauraron mu, ga dai magana ta kankama har aure za a yi shi da Sa'ada. Shin za a ɗaura auren da Sa'ada ne ko ko za ta samu ganin kawu domin ta gaya mai wace ce Abba ya bada auren? Sai kun biyo mu a kashi na gaba.